Gwamnati bata duba mu ba, bata ce komi ba akan wa'annan matsaloli, to za fa a shiga an declaring industrial action. So wannan industrial action wani mataki ne na yanda union ke nuna hushinta ma gwamnati da damuwarta akan rashin halin ko in kula akan buƙatocinmu.
Ok, babu wani mataki, wannan kawai shine hushi da damuwa?
Yau, akwai ai matakai daban-daban ne, tunda abin hawan hawa ne, tunda ai farko kamar yadda muka ambata cewa mun rubuce-rubuce, mun yi bibiya akan wa'annan al'amura, to shine ya kawo mu ga wannan matakin na ɗaukar za mu ɗauki industrial action. Gobe za mu yi meeting na gaggawa na JCF, kuma a goben ne za mu yi deciding da wani mataki za mu fara. Akwai ƙorafe-ƙorafe wanda ma'aikatan wa'annan manyan makarantu suke da su, wanda kusan ɗan tsakanin nan an jijji mu a wurare da kafofi daban-daban.
Amma kafin kai nisa, manyan makarantu har da jami'o'i ko yaya? Za mu so ka tantance mana.
A'a, wa'annan manyan makarantun da ƙungiyar ta haɗa a yanzu ya ƙunshi Hassan Usman Katsina Polytechnic da Isa Kaita College of Education Dutsin-Ma da Yusuf Bala Usman Katsina da Yusuf Bala Usman College of Legal College, Yawwa, Daura, da College of Health Sciences Katsina Daura Kankiya, da kuma College of Nursing and Nursing Sciences Katsina, da Katsina State Institute of Management and Technology Katsina.
Legal Daura kenan. To yanzu za ka yi magana da yawun ma'aikatan su kenan.
Insha Allah.
To shikenan, ci gaba.
Muna da ƙungiyoyi guda 12 wa'anda suke wannan operating a cikin wa'annan institution ɗin.
To ci gaba da bayyana mana damuwar taku.
Suka ba da wannan ƙungiya. To damuwar da muke da ita shine, na farko dai akwai gyara da aka yi ma albashin ma'aikatan manyan makarantu duba da yanayin ayyukansu, wanda wannan abun ya samo asali tun lokacin waccan gwamnatin marigayi Janar Muhammadu Buhari, aka ƙara 25 da percent da 35%.
Kashi 25 da kashi 35.
Kashi 35 akan albashin da ake biya a wancan lokaci. To lokacin da aka yi abun, su ma'aikatan federal government an ƙara masu, wanda over cikin lokaci dai akwai jihohi da suke ta implementing. So mun kawo kukanmu ma jihar Katsina saboda duba da cewa yanayin aikin da muke yi iri ɗaya ne da 'yan gwamnatin tarayya, kuma akan wa'anda ke duba ko gudanar da yanda ayyukanmu za su tafi duk iri ɗaya ne. Duk condition of service ɗinmu duk iri ɗaya ne da 'yan federal institutions. So wannan ya sa mu ma muka kawo, kuma haka ake yi over time gwamnatocin baya. In abu sabo ya zo irin wannan, za mu yi masu submission, mu je mu yi masu, a yi bayanai, a yi committees, a zauna a duba kuma a ɗabbaƙar da shi 100% kamar yanda su ma wa'ancan makarantu su aka yi masu na federal.
To kana ganin yanzu kana nufin dukkanin sauran makarantu wasu jihohin sun aiwatar da wannan tsari na ƙari na kashi 25 da kashi 35? Nan Katsina ne kawai ba a yi ba?
Eh, akwai kamar nan kusa-kusa ma a wannan yanki namu na Na arewa maso yamma, akwai Jigawa State sun yi, akwai wannan Kano State su ma sun yi, akwai Kaduna State su ma sun yi, akwai Kebbi State sun yi, da sauran jihohi wanda suna on the process na yi.
Arewa maso yamma. To ku nan Katsina me suka ce muku ya hana su yi?
Eh to, mu har yanzu dai gaskiya tun dai farko da muka bada abun da response ɗin da ya zo mana daga wurin gwamna, ya ce a jira har sai an gama wannan gama negotiation na new minimum wage. To kaga kuma shi new minimum wage as at December 2024 aka yi concluding negotiation a Katsina State, har ma aka yi implementing a wannan watan. So mun sa rai za a sa mana wannan abun a ciki, to abun ya hito babu, ba a duba shi ba.
To kun ƙara bi?
A lokacin mun raising alarm at that point, kuma muna ta bibiya kusan duk inda ya kamata mu rubuta takarda mu kai, mun kai. Duk inda ya kamata mu bi Mu je mu bibiyi bayanai akan wannan al'amari, mun bi, amma dai har yanzu dai abinda muke ji cewa an tura ma wani ofis ɗin SGS, sakataren gwamnati na jiha, akwai wai wani kwamiti ƙarƙashin ofis ɗin shi wanda su ne za su duba wannan abun, amma to date mu ba abin da muka ji.
To ba ka gani kila kamar da kace tunda an kai wani wuri, kila suna ƙoƙarin daidaita abun, kawai sai dai ku fara jin saukar kaya?
A'a, to ai mun san cewa wannan ba tsarin jihar Katsina ba ne, tunda yawancin irin abubuwan nan sun taho, akan kira wa'anda abun ya shafa, a zauna da su, a tattauna, a gaya masu, to mu ga shirin da muke yi maku, don haka ku je ku kwantar da hankalinku, zuwa lokaci kaza za a aiwatar da wannan abu. To amma mu ba a yi replying mu ba, ba wani ko verbally a kira mu ma a gaya mana wani abu da ya danganci wannan, ba mu ji ba.
To akwai wani damuwa da kuke da ita bayan wannan?
Eh, akwai issue na daidaita sahun ma'aikata a wurin aiki wanda muke kira shi proper placement. Wannan ya samo asali ne daga wani migration na Contis 15 da aka yi ma ma'aikata a jihar Katsina, wanda wata circular ce ta zo daga federal government, ta faru a kusan duk wa'annan manyan makarantu. To sai muka kawo, amma recently an samu gwamna ya approving for Hassan Usman Katsina Polytechnic with effect from September.
Zai fara daga watan September wanda ya wuce?
Wanda ya wuce. To amma har yanzu dai babu implementation. Su ma sauran makarantu kamar yadda na lissafa, su ma wannan abin ya shafe su, don kusan duk tsarin ɗin namu iri ɗaya ne. To su ma dai suna bibiya a ga cewa su ma an ba su wannan approval ɗin, saboda a samu a daidaita wannan system ɗin ya dinga tafiya guda ɗaya.
To.
Shi ma yana daga cikin abin da muke magana dai akan gwamnati dai ta duba kuma a yi shi a cikin lokaci, because in lokaci yana tafiya abin na affecting system ɗin, because wasu suna ritaya, wasu kuma suna shigowa. To in ba a gyara abun ba, abun zai ta girma ne a kai inda kuma za a rasa yanda za a yi. Sai kuma akwai issue na contributory health care scheme, wanda wannan wani abu ne gwamnati ta kawo wanda mutane suna
Wannan kiwon lafiya na taimakekeniya kenan, shirin kiwon lafiya na taimakekeniya.
Haka, ƙwarai. So shi wani abu ne wanda mutanenmu farko da ya zo ana ganin cewa mutane sun ɗan samu fear, membobinmu. To amma dai aka ɗan nuna cewa a jira a ga yanda abin zai tafi. To yanda dai abin ya fara, muna kyautata ma gwamnati zato cewa abin zai amfani al'umma. To amma sai muka fahimci cewa kaman wurin management da operations na abun ana Gudanar da abun ana ta samun ƙorafe-ƙorafe daga wurin membobinmu, wanda wannan ya sa muka ce to mu za mu being that mu mun saba bincike akan al'amura kamun mu hito hili mu yi magana a kai ko a bada ƙorafi, to mun sa cewa za a yi wani bincike akan yanda abun yake operating kuma da ƙorafin da ake, mu samu tabbaci akan ƙorafe-ƙorafen da mambobinmu ke zuwa da shi.
Gudanar da abun. To kamar wani bincike kuka kuma me kuka gano ƙorafin?
A'a, yanzu haka dai binciken ba a yi concluding ba, tunda har an raba questionnaires, membobi sun ciccika, kuma kowa da yana da different center ta kiwon lafiya da yake zuwa yana samun.
To amma 'yan ƙorafe-ƙorafen ko ɗaya ko biyu ba wanda kuka ji?
Eh, to ka san mu bin albashinmu a dunƙule yake, abin da ake ce ma consolidated. So za a ga gudunmuwar da muke bada tana da yawa. So shine ma abin da ya sa mutane suke raising, suke nuna damuwa akan su ba su samun services ɗin kusan ya zo daidai da abin da suke ba da gudunmuwa.
To kamar an je asibiti ba a samun magani ne, tunda ai kusan sauƙin da ake samu.
Kusan ba, wasu sai su ce a center su in sun je sai a ce masu ma ba a wai ba wannan services ɗin, kawai su biya kuɗi a masu normal, saboda a wannan watan wai ba a ba su kuɗi ba, ko suna bin kuɗin watanni wannan
Na wannan haɗaka da ake yi.
Yawa, ita agency da ke da alhakin abin bata ba su kuɗi ba.
Wasu wuraren kuma akwai hours ɗin da suke operating, sai su ce wai in ka zo after wannan hour ɗin babu wannan services ɗin, sai dai ka bi normal regular services da ake bada a asibiti.
To kuma duk wata
kuma in an duba ka kuma a ce ma babu ma maganin, ba za a baka maganin da ya kamata ba, sai a ce sai dai ka saya haka.
Kuma duk wata kuma ana cire muku kuɗin?
Duk wata ana cira, duk wata ana ciran kuɗi. To sai kuma akwai issue shi ma sabo da ya zo, duk da dai ba sabo ba ne, tunda kusan tun daga Disamba aka fara ciran ma mutane a albashi, maganan contributory pension scheme shi ma.
Wannan sabon tsari na pension shi ma na haɗaka.
Na pension da gratuity shi ma na bada na contribution. So shi ma dai mutane tun lokacin an fara cire kuɗi aka yi ta maganganu, members na ta kawo mana kuka akan su ba su san ma ina ofishin wannan wurin yake ba, balle su je su kai kuka ko su nemi bayanai, ko kuma su ba su san ya tsarin yake ba. Amma daga baya aka ji cewa an ma je za a sauya dokar wannan abu. To wannan ya sa muka tashi tsaye muka tafi da inda wa'anda ke da alhakin abun. To muka yi sa'a a lokacin gwamnati ta riga ta ƙaddamar da shi DG da members na board ɗin shi. To mun je mun samu zama da su, sun mana bayanai wanda mun gamsu da bayanansu. To amma dai muka nuna musu akwai buƙatar a hito a bayyana ma mutane wa'annan bayanai na yanda abun nan zai gudana, saboda mutane su samu natsuwa, don ka san shi maganan albashi dama ya Allah ya cika, balle a ce kuma ana datsar wani abu daga ciki ana cewa za a aje ma. So mutane za su samu
To yanzu kamar ku bayanin da kuka je, kun gamsu da bayanin da suka yi muku?
Eh, alhamdulillahi, daidai gwargwado mun fahimta.
Ko da an ci gaba da tsarin ba ku da damuwa?
Eh, to kai tsaye dai ba za mu ce haka ba, because kaga wannan zama ne aka yi na wani takaitaccen lokaci, ba a buɗe abubuwa a hili ba. So kuma shi bayani na baki daban yake da in aka fito da kundin abun aka baka a matsayinka na mai ba da mai sa mai zuba adashe.
To amma wani zai ce tunda ku kamar kun dan fara gamsuwa, me zai hana ku gamsar da mambobin ku tunda kun je a matsayin wakilci?
To ai shi yasa sai muka samu yardar tsakaninmu da su cewa in an shiga sabuwar shekara za a shirya lokaci wanda za su taho musamman su zo su zauna su fahimtar da mambobinmu akan wannan abun. Dan bayani daga wurinsu, an ce zuwa da kai ya fi saƙo ko?
To wannan kuna da wani abun koko kenan?
Eh, sai daga ƙarshe kuma muna so mu jawo hankalin gwamnati akan yanayin yadda ake gudanar da manyan makarantu a wannan jiha. Muna farko dai muna so gwamnati ta san cewa shi maganar ilmantarwa ga al'umma magana ne na social service ne, kusan ya zama dole akan gwamnati, kamar yadda gwamnati ta kalli infrastructure, ta je ta titi, ta je ta ba da ruwan sha, ta ba da lafiya, haka shi ma ilimi wani abu ne. Dan in Bature na cewa da ka ɗauki kihi ka ba mutum, gara ka koya mai yanda zai kama kifin. So kuma wannan shine shi yasa muke so gwamnati ta sani, recently an yi ƙare-ƙaren kuɗin makaranta a wannan manyan makarantun, wanda ya jawo matsaloli a wasu daga cikin makarantun, wanda za ka ga har ma wa'anda ba ma wanda za su shigo sabbi ba, because in ka diba number of admission da makarantu suka raba da number of wanda suka yi registration, za ka gane cewa an samu matsala saboda wannan maganar ƙarin kuɗi. Sannan su kansu wa'anda ke ci gaba da karatu a wannan makarantun suka shiga shekara ta biyu ko ta uku, za ka samu akwai wa'anda an samu cases ɗin da har jarabawa ta zo, in fact har aka yi jarabawan ma ba su biya kuɗin makaranta ba. So akwai wa'annan matsaloli, muke so gwamnati ta tsaya ta duba ta ga ta hanyoyi da za ta ƙara improving funding ma wannan makarantu, so that a samu su al'umma su samu karatun nan yanda ya kamata.
To yanzu gabaki ɗaya waɗannan abu buƙatu naku da kuka bayyana, idan ba a biya muku su ba, kuna da wani mataki da za ku ɗauka?
Eh, to da a yanda muke a yanzu, gaskiya kusan duk zaka samu wa'annan makarantu, su ƙungiyoyin nan da ke under wannan makarantu, a satin da ya gushe kusan duk sun je sun zauna meeting, congress meetings da membobinmu A different level kuma za ka samu duk inda ka je magana ne na cewa gaskiya tunda dai gwamnati bata duba mu ba, bata ce komi ba akan wa'annan matsaloli, to za fa a shiga an declaring industrial action. So wannan industrial action wani mataki ne na yanda union ke nuna hushinta ma gwamnati da damuwarta akan rashin halin ko in kula akan buƙatocinmu.
Ok, babu wani mataki, wannan kawai shine Hushi da damuwa?
A'a. Yau, akwai ai matakai daban-daban ne, tunda abin hawan hawa ne, tunda ai farko kamar yadda muka ambata cewa mun rubuce-rubuce, mun yi bibiya akan wa'annan al'amura, to shine ya kawo mu ga wannan matakin na ɗaukar za mu ɗauki industrial action. Gobe za mu yi meeting na gaggawa na JCF, kuma a goben ne za mu yi deciding da wani mataki za mu fara.
DW Hausa, Hausa, Hausa.